Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin, nabina Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa ba'd. Yan uwa masu kallon mu a ko ina a duniya, muna yi mana marhaban zuwa wannan tasha mai tarin albarka, tashan nan taku New Africa TV Hausa. Ina yi mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau za mu tattauna ne a tare da ku insha Allahu akan abin da ya shafi wannan wata mai tarin albarka, watan Ramadan. Muna yin addu'a Allah Tabaraka wa ta'ala ya bamu alkhairan da ke cikin wannan wata na Ramadan. Wata ne da Allah ya ambace shi a cikin Alkur'ani ambato na musamman. Allah ta'ala ya ce shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayyinati min alhuda wal furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Allah ta'ala ya ce watan Ramadan a ciki ne ya saukar da Alkur'ani mai girma, kuma ya kasance shiriya da abin da ke rarrabe tsakanin bata, tsakanin gaskiya da ƙarya, tsakanin abin da yake shine daidai da ba daidai ba. Shiriya ne ga mutane Alkur'ani mai girma. Wannan wata a ciki Allah ta'ala ya saukar da Alkur'ani, sa'an nan ya farlanta azumin wannan wata. Duk wanda ya ga wata na wannan Ramadan ya zama wajibi a kansa ya azumin wannan wata. Wannan wata saboda girmansa Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da sura gaba ɗaya tana bayani ne akan wannan wata. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Lailatul Qadr khairun min alf shahr. Tanazzalu al mala'ikatu war ruhu fiha bi idhni rabbihim min kulli amrin. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Allah ta'ala ya ce mun saukar da Alqur'ani wato a dare na Lailatul Qadr, dare wadda yake mai girma, dare wadda Allah ta'ala ya kaddara abubuwa daban-daban masu alkhairi a cikinta. Kuma wannan dare khairun min alfi shahr, dare ɗaya amma ya fi wata 1000, wadda malamai masu lissafi masu sanin alƙaluma na haɗa in raba cewa suka yi ya fi wata, ya fi shekara 40, ya fi shekara a 84, wata 84. Kaga ba ƙaramin alkhairi ke cikin wannan watan ba. To da Allah ta'ala ce khairun min alfi shahr, kenan ba za ka iya sanin iya abin da za ka iya cewa na shekaru ba, amma mafi karanci dai ya fi wata 1000 wannan daren. Malamai suka ce ma'anarsa idan ka yi ibada a cikin wannan dare to za a baka ladan fiye da wadda ya yi wato wata 1000 yana ibada. Tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha, mala'iku suna sassauka a cikin wannan daren da shugabansu mala'ika Jibril alayhi salatu, da izinin Ubangiji suke sauka. Wayannan mala'iku suna sauka ne har sai alfijir ta keto. Yan uwa masu girma, Allah ta'ala ya rayar da mu har muka shigo wannan wata. Muna yin addu'a Allah Tabaraka wa ta'ala ya sada mu da dukkan abin da yake alkhairi na cikin wannan wata, sa'annan dukkan abin da ya zamanto na wato sharri Allah ya nisantar da mu, Allah ya gafarta wa da suka riga mu, mu da muke raye, dukkanin musulmai gabaki ɗaya na duniya Allah ya tara mu cikin wannan alheri. Yan uwa masu girma, a wannan shimfiɗa mun yi ta ne a kan gaban wato bayani a wannan tasha mai tarin albarka wadda ke da suna New Africa TV Hausa, wadda kuma mawdu'in da zai kasance muna tattaunawa a daidai wannan lokaci tsawon Ramadan shine ghiza ar-ruh, wato abincin da zuciya ke buƙata. Rai na da abin da ke so na abinci wadda ke haɓaka wannan ran, wadda ke ƙara ma wannan wato ran ƙarfi da lafiya, wadda su za mu dinga tattaunawa abin da za mu ba ma rayukanmu, abin da za mu ba wa zuciyarmu ta rayu, ta zamanto rayayya, domin akwai matatta, akwai wacce ba ta da lafiya, akwai wacce ke da lafiya.
To abinda za mu dinga tattaunawa a daidai irin wannan lokaci insha Allah shine me zai sa rayukanmu ga baki ɗaya ta samu abincin da take buƙata. Ruhinmu, kamar yadda mutum ke ƙoƙari ya ba ma jiki abinci, ya ba ma jiki tufafi masu kyau, ya ba ma jiki wajen kwanciya mai kyau, ya gina gida mai kyau, duk wa'annan abubuwa na jiki ne. Amma shi karan kansa ruhi yana buƙatan abinci wanda shi da yawa mutane ke rasawa, sai su ba ma shi jikin, sai su hana ruhin. Sai ga mutum gashi Allah ya mara wadata, amma bai iya bayarwa saboda zuciyar da ran ta mutu. Babu abin da yake kula da shi sai dai gangan jikin wanda zai rube a kabari. Amma wadda za a kai sama, wadda iya wanke wannan zuciyan, iya wankewan wannan ran, iya matsayinka cikin aljanna. To wannan maudu'in za mu ci gaba da tattauna shi in Allah ya so tsawon wannan wata bi izinin tabaraka wa ta'ala, yadda za mu dinga ba ma ruhi abinci, zuciya abinci wadda zai yi daidai da bukatunsa, wadda mafi girma abinci da za mu bashi shine biyayya ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda shi ma ya kasu fanni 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 fanni. Mafi girman abin da rai ke so imani, imani mai ƙarfi, imani wadda ke sa jiki ya motsa zuwa ga wato ainihin a biyayya ga Allah ta'ala, imani da zai hana mutum ya saba ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala duk alkhairan da ke wannan wata Allah ya ba mu shi, dukkan wani fitina, dukkan wani rigima, dukkan wani abin da zai za ya sa mu zanto mun nisanci Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ta'ala muna roƙonka ka raba mu da shi, ka kyautata al'amuran mu gabaki ɗaya, ka sada mu da wato ainihin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wajen bin sunnansa a duniya, gobe kiyama kuma kai mana alfarma ka sa mu cikin waɗanda ka ambata na cewa wa man yuti illaha wa rasula fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyina was-siddiqin wash-shuhada wa hasuna ulaika rafiqa. Ka sanya mu cikin waɗanda suke biyayya ga Allah, biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗanda ka rubuta su cikin wato ainihin annabawa, siddiƙai, waɗanda suka yi shahada, bayinka na ƙwarai. Allah ka yi mana agaji, ka taimaka mana, ka sada mu da su cikin firdausi. Zuwa wannan lokaci nake cewa sai mun sake saduwa a gobe. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.